Daga rikicin Boko Haram a arewa maso gabashin Najeriya da na 'yan bindiga a arewa maso yammacin ƙasar zuwa ƙaruwar rashin tsaro a yankin Sahel, matsalar tsaro na ci gaba da kasancewa ɗaya daga cikin manyan ƙalubalen da yammacin Afirka ke fuskanta. Yayin da gwamnatoci ke neman hanyoyin magance ta'addanci da ƙarfafa tsaron ƙasashensu, suna kuma neman sabbin abokan hulɗa. Ɗaya daga cikin ƙasashen da ke ƙara taka muhimmiyar rawa a wannan fanni ita ce Turkiyya. A lokacin da wasu shugabannin duniya ke shirin halartar taron ƙoli na ƙungiyar NATO a Ankara, ana ƙara mayar da hankali kan yadda Turkiyya ke faɗaɗa haɗin gwiwar tsaro da ƙasashen Afirka. To amma, mecece ainihin rawar da Turkiyya ke takawa a Afirka? Kuma me yasa ƙasashe kamar Najeriya da Nijar ke ƙara zurfafa dangantakarsu da Ankara a fannin tsaro? Tsawon shekaru, ƙasashen Afirka sun dogara ne kan wasu manyan ƙasashe wajen samun tallafin soja da haɗin gwiwar tsaro. Sai dai a yau, gwamnatoci da dama suna ƙoƙarin faɗaɗa zaɓar abokan hulɗarsu. Turkiyya na daga cikin ƙasashen da ke amsa wannan buƙata.
La Turquie est bien organisée diplomatiquement, politiquement, économiquement en Afrique. Les pays africains en difficulté de la sécurité, les pays comme l'Éthiopie, le Soudan, la Somalie surtout, le Mali, le Burkina, le Niger, le Sénégal, plusieurs pays africains, et ils veulent profiter de l'expérience de la Turquie.
A cikin shekaru 20 da suka gabata, Ankara ta faɗaɗa kasancewarta a Afirka ta fuskar diflomasiyya tare da ƙarfafa haɗin gwiwa a fannonin tsaro, horas da sojoji da kuma masana'antar tsaro. A cewar jami'an Turkiyya, manufar ita ce taimakawa ƙasashen Afirka wajen ƙarfafa cibiyoyinsu na tsaro da kuma bunƙasa ƙwarewarsu. Najeriya na daga cikin fitattun misalan wannan haɗin gwiwa da ke ƙara danƙo. Fiye da shekara 10 kenan, jami'an tsaron Najeriya ke yaƙi da ƙungiyoyin Boko Haram da na Da'ish. Rikicin ya yi sanadiyyar mutuwar dubban mutane tare da raba miliyoyi da mahallansu. Ƙasar ta sha fama wajen neman makamai daga wasu manyan ƙasashen duniya domin yaƙar ta'addanci, amma martanin da ta samu bai taka kara ya karya ba, abin da ya zame mata wani babban ƙalubale a yunƙurin magance matsalar tsaronta. Saboda haka, Najeriya sai ta fara neman hanyoyin sabunta ƙarfinta na tsaro da kuma ƙulla alaƙa da ƙasashen da za su iya samar mata da horo, fasaha da tallafin kayan aiki cikin mutunta juna. Turkiyya ta zama wani muhimmin ɓangare na wannan ƙoƙari. A shekarun baya-bayan nan, an samu ƙaruwar yarjejeniyoyin tsaro, haɗin gwiwar masana'antar tsaro da kuma tuntuɓar juna tsakanin ƙasashen biyu. Baya ga Najeriya, irin waɗannan damuwoyi ne ke ƙara kusantar da Nijar da Turkiyya. Nijar na tsakiyar yankin Sahel, yankin da ke fama da hare-haren ƙungiyoyin masu ɗauke da makamai da ke kai hare-hare ta ƙetaren iyakoki. Masana tsaro na cewa ƙasashen da ke fuskantar irin waɗannan barazana ba kayan aikin soja kawai suke nema ba, suna kuma neman haɗin gwiwa na dogon lokaci da zai taimaka musu wajen gina ƙarfin kansu, wato dai ƙasashe irin Turkiyya.
A hakikanin gaskiya, Turkiyya ta zama abokiyar hulɗa mai jan hankali sosai ga ƙasashen Najeriya da Nijar da Mali, musamman a 'yan shekarun nan. Kasancewar yadda ta'addanci da rashin tsaro ya dabaibayi ƙasashen nan na Sahel, ya sa suka fara diban hanyoyi da kuma wasu irin matakai ne za su ɗauka wurin kauda wannan ta'addanci da ya addabi wannan yankin. To sai suka ga cewa ai ita Turkiyya ita kanta ta kasance tana fuskantar ire-iren waɗannan matsaloli na rashin tsaro na ta'addanci a shekarun baya. Wanda idan muka dibi matsalolin da ita Turkiyya ta fuskanta a shekarun baya, suna da ɗan kamanceceniya da wanda ƙasashen Sahel ɗin suke fuskanta a halin yanzu.
A Najeriya idan muka kalle ta, ita ma yanzu tana fama da Boko Haram, tana fama da 'yan fashin daji, kuma sannan ita kanta ƙungiyar ta'addan Boko Haram ɗin ba wai a Najeriya ne kawai take da mambobi ko take kai farmakai ba. Tana da rassa da mambobi a ƙasashen da ke maƙwabtaka da Najeriya, musamman Nijar da Mali, har ma izuwa Burkina Faso. To, kun ga akwai, tunda an samu wannan kamaiceceniyar, akwai buƙatar ita Najeriya ta dibi ƙasan da yake za ta koya daga gare ta, wanda babu kuma wata ƙasan da ta dace sai ƙasan da yake ita ma ta taɓa samun kanta cikin hali irin na wadda Najeriya take fama da shi a halin yanzu. Shi ya sa nake ganin ya kasance ɗaya daga cikin dalilin da ya sa ita Najeriya ta mai da hankali sosai ga hulɗa da ita Turkiyya.
Ɗaya daga cikin fannonin da Turkiyya ta fi bayyana a cikinsu shine haɗin gwiwar masana'antar tsaro. A yau ana amfani da wasu kayan aikin soja da aka ƙera a Turkiyya a ƙasashe da dama na Afirka. Masana tsaro na nuna jiragen yaƙi marasa matuƙa, motocin yaƙi masu silke, da kayan sa ido a matsayin wasu daga cikin fasahohin da sojojin Afirka ke ƙara amfana da su. Gwamnatoci da dama na ganin irin waɗannan kayayyaki a matsayin masu sauƙin farashi kuma masu tasiri wajen yaƙi da ta'addanci da ma tayar da ƙayar baya. Sai dai Ankara na jaddada cewa haɗin gwiwar tsaro ba ta tsaya ga sayar da kayan aiki kaɗai ba. Horar da jami'an tsaro wani babban ginshiƙi ne na haɗin gwiwar Turkiyya da ƙasashen Afirka. Jami'an soja daga ƙasashen Afirka na samun ilimin soja a Turkiyya, yayin da masu horaswa daga Turkiyya ke gudanar da shirye-shiryen horo a nahiyar. Manufar ita ce taimakawa ƙasashen da ake hulɗa da su wajen haɓaka ƙwarewa da cibiyoyin da za su iya fuskantar matsalolin tsaro da kansu.
Alhamdulillah, yanzu shi minista na National Defense na Turkiyya mun yi bayanai da shi, inda ya ba da dama cewa za mu iya aiko 'yan Najeriya sojoji domin su zo a koya musu wasu fasahohi na zamani wanda za su yi na ƙere-ƙere.
Haɗin gwiwar tsaron Turkiyya da Afirka ba ta taƙaita ga yarjejeniyoyin ƙasashe biyu ba kawai. Turkiyya ta kuma taka rawa a ayyukan wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya a sassa daban-daban na Afirka. Sojoji, 'yan sanda da ƙwararrun jami'ai daga Turkiyya sun yi aiki a ayyukan Majalisar Ɗinkin Duniya a ƙasashe kamar Sudan, Mali, Liberia, Saliyo, Burundi, Cote d'Ivoire, Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya da ma Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo. Har ila yau, Turkiyya na bayar da gudummawa ga shirye-shiryen gina zaman lafiya da sake farfaɗo da ƙasashen da rikice-rikice suka shafa. Ankara na kuma tallafawa ƙoƙarin Majalisar Ɗinkin Duniya na sake gina cibiyoyi da taimakawa ƙasashen da ke fitowa daga cikin rikici. Ga Ankara, waɗannan matakai wani ɓangare ne na manufar da ake kira mafita ta Afirka ga matsalolin Afirka. Manufar ita ce taimakawa ƙasashen Afirka wajen gina ƙarfinsu da cibiyoyinsu maimakon su dogara ga taimakon waje na dindindin. Yayin da barazanar tsaro ke ci gaba da sauyawa a nahiyar Afirka, haɗin gwiwar da ta ta'allaka kan horo, fasaha da gina ƙarfi na ƙara zama muhimmiya. Ga ƙasashe kamar Najeriya da Nijar, ƙalubalen a bayyane yake: murƙushe ta'addanci tare da gina cibiyoyin tsaro masu ƙarfi da juriya. Yayin da Afirka ke neman hanyoyin magance manyan matsalolinta na tsaro, Turkiyya na ƙara bayyana kanta a matsayin abokiyar hulɗa da ke zuba jari ba kawai a kayan aiki ba, har ma a horaswa, samar da zaman lafiya da haɗin gwiwa na dogon lokaci. Kuma a yayin da shugabannin ƙungiyar NATO ke tattauna ƙalubalen tsaro na duniya, rawar da Turkiyya ke takawa a Afirka na nuna yadda matsalolin tsaro ke ƙara wuce iyakokin yankuna da aka saba gani.